Su gurɓata sauran al'ummomi na duniya. A nan sai in dawo zuwa ga muhimmancin tsaro a cikin al'umma. Duk al'ummar da ba ta da tsaro, kamar da ni faɗa yadda Alƙur'ani ya ce, duk al'ummar da ba ta da abinci, to zancen ci gaba gare ta bai ko taso ba. Yau ga munan muna tare da 'yan uwa. Dalilin zamanmu wannan wurin, har mu samu mu yi wannan karatu, me ya kawo shi? Aminci. Wallahi da babu aminci, da cikinmu nan babu mai zama wurin nan. Babu. Abin da ke sawa a buɗe kasuwa, menene shi? Aminci. In ana halbe-halbe za a buɗe kasuwa? To. Abin da ke sawar a je aikin gwamnati a buɗe biro, a zamna a sa clim, mi ya kawo wannan? Aminci. Mi ke sawar a je gona a yi noma a dawo? Aminci. To idan al'umma ba ta da tsaro, babu wani aiki na ci gaba wanda za ta iya gayi. Babu birokin da za a buɗe, babu aminci. Babu kasuwar da za a buɗe, babu aminci. Babu zuwa sallah ko ibada, babu zuwa ekol, babu zuwa makaranta. Kenan kamar an shaƙe al'umma ne ta wuya, an hana ta ci gaba. To duk lokacin da aka rasa tsaro, za a rasa abinci. Duk lokacin da aka rasa abinci, za a rasa tsaro. Tare suke. Domin mutumin da bai da abinci, sai gashi da bindiga kuma ga mai abinci, kuma da amsa ya za a yi? Kaka, duk mutumin da yake jin yunwa kuma gashi da makami, kuma ga mai abinci shi bai da makami, ni za a yi? Ko mai abincin yana da makami, sai dai a yi ɓarin wuta. Balantana bai da makami. To shi yasa ƙasashen da suka ci gaba a wannan zamanin da suka samu ci gaba, saboda Turai da ƙasashe ne ƙasashen gidadawan mutane. In ka karanta histoire ta Europe, ka koma cikin histoire ta Europe ka sa Moyen Âge, al-usurul wusta, lokacin da Turawa ba su ci gaba ba, ba su da aiki a ilimin duniya, ba su ci gaba ba. Paske a can da cikin histoire ta Europe, in mutum ya yi inventen wani appareil, kashe shi ake yi. Shi yasa Révolution française ta taso, take ƙoƙarin ta watsar da addinin Kiristanci saboda ya hana wato masu ƙere-ƙere da masu ilimi na duniya su ci gaba.